Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu na Zauren Matasa, wanda muke kawo muku shi a kowane mako daga nan gidan talabijin na Tozali TV idan ku a ko'ina. Kamar yadda kuka sani, shirin Zauren Matasa shiri ne da muke tattaunawa akan matasa maza da mata game da ƙalubalen da suke fuskanta a rayuwa, kama ga ilimi, kasuwanci, aikin gwamnati da ma dai sauransu. Sunana Zainab Muhammad Usman. A wannan mako muna tare da bakon mako wanda za mu tattauna da shi a wannan shiri namu na Zauren Matasa. Amma zan ba shi dama ya gabatar muku da kanshi, ku ji daga bakin shi.
Yauwa, sannun mu Hajiya Zainab. Lafiya, alhamdulillah. To, alhamdulillah.
So na ce wa masu kallo zan baka dama ka gabatar da kanka su ji daga bakin ka ko kai wane ne.
Gaskiya ne. To, na gode. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana Honorable Abdullahi Ahmed, tsohon ɗan takarar majalisar dokoki na jihar Kaduna. Yau Allah ya wayi gari ya samu ziyarci wannan gida mai ɗimbin tarihi na Tozali, inda muka zo wannan gida lafiya, Allah ya sa mu kuma lafiya. Abin da za mu tattauna kuma, Allah ya sa ya albarkaci mutane wanda za su saurara. Ba don komai ba, saboda yanayin inda rayuwa take tafiya yanzu a cikin harkar kasuwanci da yadda rayuwar matasa yake tafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda matasa suna cike da ƙalubale na wasu al'amura na yau da kullum, wanda idan ba mutum yana da zurfin tunani ba kuma yana da hankali da natsuwa da ilimi, to abubuwa da yawa zai zo ya fi ƙarfin shi. To shi yasa a kullum wannan gida mai ɗimbin tarihi, mai tarin albarka, suke ƙoƙarin gayyato wasu daga cikin ire-irenmu 'yan gwagwarmaya, 'yan kasuwa. Mukan zo mu faɗi iya albarkacin bakinmu da kuma irin experience wanda muke da shi, iya wanda Allah ya ba mu. Sai ka ga wani ya ƙaru, mu ma kuma mu ƙaru da wasu, especially ku su Hajiya Zainab da kuke wannan gwagwarmaya yau da kullum. So haka kuke kallon mutane difference. Wannan in ya zo, yawanci dai dole dai sai dai a yi ta karuwa da ku din, saboda ku ne dai kuke cikin system.
Muna karuwa da ku.
Ku ne dai duk abin da aka ce da kullum kullum kana cikin gwagwarmaya a cikin shi, to ai dole sai dai a ce mu za mu zo mu karu da ku. Tunda wannan gwagwarmayan, Allah na tuba, ai kun ma fi mu.
Kun fi ku.
Kun fi mu mana.
To, masha Allah. To masu kallo, kun je da bakon mu makon mu wato ya gabatar da kanshi, tun ma ba mu tsandama a cikin shirin ba, wato ya fara kawo wasu masu amfani, wasu baituka wanda za mu amfana ga baki ɗaya. Barantane kuma a ce mun tsunduma a cikin shirin shi karan kansa. Sakamakon da ka ji shi wannan shiri namu sunan shi Zauren Matasa. To ina ga a wannan shiri kai ne in ce ya fi dacewa ma mu tattauna da shi. Saboda na tabbata akwai abubuwa da yawa na wasu nasihohi da kuma bayanai da ya kamata da shawarwari da duk abubuwa da na rayuwa, ƙalubale da ya kamata wato zaka wayar da kan matasa a kai, ko ta harkar kasuwanci ko ilimi, zamantakewa da dai sauransu.
Gaskiya ne. To, na farko dai babu shawarar da za mu fara ba matasa illa banda a je a yi ƙoƙari a yi ilimi, a yi karatu, saboda shi ne foundation. Duk wasu abubuwa da za a ce yau za ka tunkare shi a matsayinka na matashi, to in Allah ya so yarda, in dai har akwai ilimi, to za a samu sauƙi akan abubuwa da yawa. Ba don komai ba, saboda duk abin da za ka fara shi a ilmance, to shi kan shi mu'amala ɗin ma da mutane, idan akwai ilimi a tare da kai, za ka ga yanayin da mutane suke son su rinka yin wasu al'amura na kasuwanci da kai.
Da kai, haka ne.
To amma in dai ba ilimin nan, to gaskiya akwai damuwa.
Akwai damuwa.
Akwai damuwa sosai. To shi yasa na farko shawarar da za mu ba matasa na farko shine a je a yi ƙoƙari a yi ilimi.
A nemi ilimi.
A nemi ilimi. Ilimin nan kuma both side. Baicin akwai ilimi na addini, akwai ilimi na boko, sannan akwai ilimi na zamantakewa da mutane.
Da mutane, haka ne.
To shi yasa matuƙar in an yi ilimin, to in Allah ya so yadda za a samu sauƙi sosai.
To, shawaran da za mu fara ba su na farko shine a je a yi ilimi.
A yi ilimi.
A yi ilimi.
To matasa, kun ji ya ce ku a yi ilimi, ilimi yana da amfani.
A yi ilimi, a yi ilimi.
Ko da wasu ai suna gani kamar suka ilimi kawai harka ce ta aikin gwamnati, ko ba haka ba, harka ce ta boko. Kuma ni ko in ce wasu tunanin wasu kenan, wasu kuma suna ganin cewa wannan ilimin fa ba wai ana magana iya ilimin boko ba ne ba.
To ai Allah ya kawo mu wani lokaci ne wanda shi ilimi dama, kamar inda na ce, ilimin boko a yanzu in kika duba gabaki ɗaya dai yanzu shi yake da matuƙar tasiri din da ilimin addini. So amma za ka iya zuwa yanzu idan kai ilimi, ba dole ne sai ka je ka yi aikin gwamnati ba, saboda yanzu da ba ga manyan 'yan kasuwa nan ba, wanda idan kika duba a cikin ƙasarmu nan Najeriya, duk wani su manya-manyan 'yan kasuwa ai suna da ilimin na addini da na boko. Wasu ma iyayen nasu ma duk kaman malamai ne na addini. Amma yanzu sun zo, za ki ga irin masu digiri, masu PhD, masu professors ma ga sunan, za ki ga duka suna wanda su suna aiki wanda ba wai sun dogara ga aikin gwamnatin ba ne.
Haka ne.
Tunda yanzu inda ake ba da aiki ma yanzu mutane 'yan kasuwa, ai ko gwamnatin ba ta ba da aiki haka. Kuma za ki ga in Allah ya so ya yarda, inda za ka zauna a cikin mutunci kana aiki a wanda wasu kamfaninnika wanda ba ma na gwamnatin ba, za ka ga kana zaune cikin rufin asiri, wanda ko da salary ne wani babu delay ba komai, haka za ka ga a cikin lokaci ana baka kuɗinka cikin kwanciyar hankali da sauransu. Duk wasu abubuwa za ki ga yanzu ba wai dole sai ka je ka yi aikin gwamnati ba. Mutane aka je aka yi karatu, za ka yi zuwa kai da kanka ma ka dogara ga kanka. Wasu za ki ga likitoci ne, wasu aikin banki ne, wasu especially ma dai aikin harkar lafiya ɗin nan.
Lafiya, eh.
To yawanci za ki ga in dai ka yi shi, to ba ruwanka ko gwamnati ta baka aiki ko ba ta baka aiki ba. A wasu position ɗin ma za ka ga kai ne ma kamar kake ba gwamnatin aiki, saboda mutane sun je sun yi karatu. Kin ga duka wayannan mutane wanda za su je su yi karatu, ai duk government property ne. Amma kuma sai ka ga cewar kawai kai ka je ka yi karatu, amma instead gwamnatin ta baka aiki, kai ka ba gwamnatin aiki.
Kai ka ba gwamnatin aiki.
Yauwa. To duk irin wayannan abubuwan dai mu muna ba da shawara dai mutane su rinka ƙoƙari suna yin karatu. In suka yi karatun nan, to za su zo su tsaya da kafansu. Wasu ma za su zo su rinka samun abinci ta ƙarƙashinsu, kuma duka ba tare da aikin gwamnatin ba.
Gwamnati ba, gaskiya ne. To sa ta ɓangaren kasuwanci kuma, wace shawara ko in ce wace mafita kake hangewa matasa ta ɓangaren kasuwanci?
To yanzu dai matasa ya kamata a tashi tsaye. Tsayen ko da za a tashi, shawaran da zan ba matasa, kar ka sake yau idan kana aikin gwamnati ka hada da kasuwanci, idan kana kasuwanci ka hada da aikin gwamnati.
Ok, biyun ba su haɗuwa kenan?
Ai yanzu baka isa ka ce wai yau dan kana matashi wai za ka ce wai ka dogara da abu ɗaya ba. Dole sai dai idan kana wannan ka hada da wannan, in kana wannan ka hada da wannan. Sai dai abin da ake so kawai a tsarkake zuciya da abin da za ka yi, ka yi tsakani da Allah. Amma duk wani matashi yanzu a fagen sana'a, ni shawaran da zan bashi, in yana da wata sana'a guda ɗaya ya ƙara da na biyu, in yana da na biyu ya ƙara da na uku. Saboda a yanzu halin da muke ciki yanzu a duniya, ba Najeriya kaɗai ba ne, hannu ɗaya wai Hausawa suke cewa baya ɗaukan jinka. Duk abin da za ka yi, in Allah ya so yarda, amma in dai har ka raba kafa nan da kai, can da kai, can da kai, can da kai, To za a samu sauƙi sosai.
Ka raba ƙafa.
Ina kira ga matasa, duk wani wanda yake da sana'a ya ƙoƙari ya yi expanding, ya ƙara wasu sana'o'i.
A kai.
In ba a samu ta nan ba, to za a iya samu ta nan.
Ta nan.
Saboda wallahi a kowane lokaci wani gurin sai iya toshewa, amma nan ya toshe sai ga can ya buɗe.
Can ya buɗe.
Yawwa. To shawaran da za mu ba mutane matasa ire-iren mu haka, mu dai ba mu yadda da mutum ya zauna guri ɗaya ba.
Ɗaya ba, eh.
A in kai nan kai nan, in kai nan kai nan.
Kai nan.
Yawwa, amma dai ka ce za ka tsaya guri ɗaya, za ka faɗi.
Za ka faɗi.
Gaskiya ne.
In ji matasa za in ka tsaya guri ɗaya za ka faɗi.
Za ka faɗi.
Eh. To amma ta muna maganar kasuwanci, akwai wani ake cewa steps da ya kamata a bi in mutum zai fara kasuwanci?
Akwai sosai, is depend yanayin da abin da ka fara.
Da ka fara, eh.
Eh, yanzu kamar in kin bani dama shikenan sai in faɗa ni ma kamar a yanayin irin sana'an da na fara.
Eh, za ka iya ka faɗa mana kamar yadda kai ka fara, ai misali ne ga matasa.
Matasa ko, eh, to haka ne.
Darasi ne gare su.
To kin ga mu yanzu a fagen sana'a, kamar ni, kin gani fashion designer ne. Kuma fashion designer sun ƙunshi abubuwa da yawa. So shi yasa za ki ga Wasu daga cikinmu kamar harkan ɗinki, teloli da irin designers haka. To wasu za su fara daga ɗinkin design, sai su koma suna harkan tela. Daga wannan telo za su iya zuwa su buɗe kamfani. Idan suka buɗe kamfani, duka fa ya taho ne a cikin wannan harkan kamar irin design ɗin da kake yi. Daga haka za ka iya bunƙasa. In ka bunƙasa, za ka iya zama babban mutum. Me ko babban mutum wanda ka fara da kaɗan, amma kuma za ta iya kaiwa ka buɗe wani factory. Factory ɗin nan kuwa za ka iya ganin kamar kana da irin su apprentice da kuma irin kamar academy na koyan sana'o'i. Wasu su zo suna koyan harkan ɗinki. Ki fa haƙuri fa, na shiga cikin kuma kila wani position wanda Ok, to ba komai.
Duk a cikin wannan ɗin ne.
Wasu za ki iya ganin ka zo har kana buɗe kamar irin su academy. Yanzu kamar ni yanzu kin ga ina da Richfa Academy, ina da Richfa Fashion Designers.
Taka ta zaman kanka.
Ta wata zaman kaina haka duka ga su nan.
Amma kuma ban katse ka ba, ta ya ka fara har ka kai wannan mataki sa?
To, lokacin da na fara harkar ɗinki a Lagos. To da na fara harkar ɗinkin a Lagos, so ban daɗe ba, ina jin kwata-kwata ban wuce shekara 4 ba zuwa 5 a Lagos, sai na dawo Kaduna. To daga Kaduna kuma muna ɗan faman bubbugawa, sai muka dawo Abuja.
Abuja gabaki ɗaya.
Eh, da muka dawo Abuja nan kuma muka zo muka fara gwagwarmaya harkan ɗinke-ɗinken da sauransu, tun daga shago har muka zo muna da shaguna, har muka zo muka buɗe factory, wanda da kakan nan dai muke ɗan buɗe wasu abubuwa wanda sun shafi kamar irin harkar sai da abayoyi, jallabiyoyi, irin ready to wear haka. Duka dai gashi nan babu abin da ba ma yi. Duka dai foundation ne irin wannan wanda muka fara na ɗinki din, har muka zo kuma muka buɗe academy, wanda yanzu zaki ga muna da mata da maza irin wanda muke koya ma ɗinkuna a cikin factory ɗinmu a nan Area 11 Gimbiya Street. Ba za mu rasa kamar sama da mutum 50 ba. Kuma duka dai haka ne mun fara ta daga irin 'yan ɗinke-ɗinken dai haka, daga ƙasan nan dai muka fara.
Akwai ƙalubale da aka fuskanta kuma bai sa aka yada wannan?
Ƙalubale ya wuce duk iya tunanin ki ma, Hajiya Zainab, saboda duk wanda yake wannan aikin namu, in dai ba kai kake zama a ce ka yi ba, in dai kana da kamfani ne, to harkan wannan aikin namu na ɗinke-ɗinke na fashion, yau kana zaune da mutum lafiya ne, gobe ka ga ya gudu, kuma ba wani abu da ka mishi. Zuwa dan wani lokaci za ka rinka ganin ma yana zuwa ya zo ya gaishe ka, ba faɗa ba, ba komai ba. Eh, amma tsabar kamar mutum yanzu a ce sai ka saba da shi, ka samu wani position wanda mutum ya zama ainihin professional akai, sai ya gudu.
Sai ya gudu.
To yanzu aka ce kai replacement din shi da wani, ya za ka yi?
Ya za ka yi, gaskiya.
To ta nan wasu irin challenges da muke samu ya wuce duk iya tunanin mutum, saboda ma baka da ƙarfin zuciya, ai wani kusan hawan jini ma sai ya a ɗora maka shi. To irin wannan ne yasa muke bubuɗe abubuwan a cikin harkar fashion din, sai ka ga akwai nan, akwai nan, akwai nan, akwai nan, amma duka ya shafi harkar fashion.
Fashion, gaskiya.
To duk muna wannan. Kuma yanzu kin ga gashi a wani lokaci kamar ni yanzu kenan zan iya faɗa duk wannan abubuwan da nake yanzu, kin gani dan siyasa ne. Shi yasa na gaya miki cewar kin gani har takara na yi na majalisa a Kaduna, sannan kuma ina harkan sayan filaye da wasu 'yan abubuwa dai haka dai wanda ya shafi property.
Ga kasuwanci kana yi, ga harkar siyan filaye kana Gashi kuma kai dan siyasa ne.
Duka ina yi, gaskiya. Sosai, duka ni ba abin da na yi, ba abin da ba Ai na dai faɗi iya wa'annan ne kawai, saboda kuma in kin duba ai ni manomi ne ma ni.
kusan abu uku ko sama da haka ma duk kana yi. To, kuma kai manomi
Ni manomi ne, saboda zan iya tafiya yanzu kamar mu Kaduna State, zan iya tafiya cikin Richfa, ainihin garinmu kenan. An na je na fara nuna miki gonaki na a Richfa, sai mutum ma ya sha mamaki, sai ya tunanin cewar a wai dama an ganka ta Lagos, gashi an zo an ganka ta Abuja, ga ka a Kaduna, yanzu kuma ga ka a cikin ainihin ƙauyenku. Ka zo kuma duka kana harka ne wanda duk kana nema ne don ka rufa ma kanka asiri.
Kanka asiri, gaskiya.
To shi yasa kawai ni a kowane lokaci ba ni ma da lokaci. Na yi nan, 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 na yi nan. Ko cikin dare da ake dan samun lokaci, wani lokaci ni ba ni da lokaci, saboda ina zaune zaki iya jin an kira ni an ce min meeting.
Meeting.
A siyasa. To kin san Duka dai abu ne wanda dai ya shafi dai matasa. Muna ƙara baku shawarwari wanda duk a irin wannan gwagwarmayan da muke yi, duk wanda suke kallon mu a yanzu, especially a cikin garin Abuja, kuma especially a ce kamar mutanenmu ne 'yan fashion designers haka, duk wanda suka gama sun san cewar a cikin wannan sana'a mu ba yara bane.
Ba yara bane.
Mu ba yara bane, sai dai mutum bai san mu ba, saboda za ka iya ganin cewar ba dole ne kowa ya san ka ba, amma in dai har mutum ya san ni sosai, to ya san a cikin harkan fashion designer ko harkan ɗinki mu ba ƙanana ba ne, saboda an daɗe ana gwagwarmaya da mu, especially a nan garin. Banda zaman da muka yi, ko na Lagos ne suka gama za su iya cewa to wannan fa sun san lokacin da aka yi gwagwarmaya da su a Lagos. To shi yasa duk wannan abubuwan muna ƙara ba matasa shawara akan su tashi tsaye.
Gaskiya, su tsaya da
Su tashi su tsaya da kafansu. Yawwa, in ka tashi sosai ka tsaya da kafanka, to Allah fa zai taimake ka. Amma in ka tsaya ka in ka tashi in ba ka da tashi tsaye ka tsaya da kafan nan naka ba, to gaskiya akwai damuwa fiye da duk inda mutane suke tunani. Wallahi abubuwan yanzu ya riga ya canza, rayuwan ta canza. Kana sana'a amma ka ga cewar duk wani abu da zaka samu, matsaloli da ya taso, sai ka ga cewar ka rasa maya aka yi. Dan abubuwan da kake samu, in ba ka dan bubbuɗa din ba, sai ka ga abin ya cinye.
Ya cinye.
Tunda yanzu kin ga abu ne ya zo, rayuwa ta koma miliyan 1 ta koma 100,000, 100,000 ya koma 10,000, 10,000 ta koma 1000, 1000 ya koma 100.
100 naira.
100 naira. Duk wanda suke jin mu sun san haka yanzu rayuwar ta canza.
Ta Canja, eh.
So duk abin da ka samu, ko nawa kake da shi yanzu a cikin fagen sana'a, in ba kana da ƙarfi ba, sai ga cewar kafin ka koma ka je ka siyo wasu abubuwa ma, in kai ɗan kasuwa ne, ka siyar kaza, kan ka koma dala ta yi taci, abin da za ka siyo ya ninka. To nan ma wani abu ne na ƙalubale.
Na ƙalubale.
To duka abubuwan sai ana zuwa dai. Ni dai a koda yaushe ba zan daina faɗa ba, mutum kar ya zauna guri ɗaya, ya buɗe kafa.
Guri ɗaya. Wannan zama guri ɗayan shine babban matsalar.
Shine babban matsala. Kar ka zauna guri ɗaya.
Ka zauna guri ɗaya.
Ballantana ka zauna ba aikin.
Balantana kuma ka zauna ba aikin gabaki ɗaya.
To wasu haka zuciya yake mutuwa su zauna ba aikin.
To bara mu ɗan je hutu.
To masha Allah.
To masu kallon mu, bara mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka da shirin namu zai ɗaura.
Ina 'yan kwalisa masu son ado. Shirin kwalliyar zamani shine da muke bayyana muku yadda 'yan kwalisa ke yin kwalliyar ta zamani, inda muke fayyace muku dabaru daban-daban kama daga yin kamshi, sa kaya da kwalliya. Ku ci gaba da kasancewa da mu da ƙarfe 5:30 na kowace yammacin Litinin da kuma maimacin sa daga ƙarfe 2 na ranar Talata. Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna kallon shirin nan namu na Zauren Matasa wanda yake zuwa muku a kowane mako daga nan gidan talabijin na Tozali TV, idan ku a ko'ina. Shirin Zauren Matasa dai shiri da muke tattaunawa wato da matasa don gani, don ji da sauraron kalubalen da suka fuskanta a rayuwarsu, kama ga ta harkar wato sana'o'i, ilimi, zamantakewa, har ma da aikin gwamnati ga baki ɗaya. To masu kallo, za mu ci gaba da wannan shiri namu da kuma tattaunawa da muke da bakon na wannan mako. Kafin mu je hutun rabin lokaci, wato mun tsaya mana tattaunawa akan shi ƙalubale na rayuwa da ake fuskanta ta harkar kasuwanci, inda ka ba da shawara ka ce ko mutum ya fara, in ya fuskanci kalubalen ma kar ya bari. Sannan ka ce kana da academy na karan kanka, kuma kafin ka kai wannan mataki ka mallaki wannan academy din, dole akwai ta yadda ka fara ka kai wannan mataki da kake a yanzu. Kuma sannan ka ce kana noma, kana kuma siyasa da dai sauransu abubuwa da yawa wanda baka faɗa kana yi.
Gaskiya ne. Haka ne. Kwarai kuwa.
To yanzu sa muna so mu fara da magana ita wannan academy naka, ta yadda ka fara ka kai ta, kamar tattauna akan sauran, saboda su ma matasa su samu ƙwarin gwiwa.
Gaskiya ne.
Eh, ta yadda su ma, dana tabbata a cikin masu kallon mu akwai wanda shi bai ma san ta yadda zai fara ba, akwai kuma wanda ya riga ya fara, saboda kalubalen da ke fuskanta yana so ya batta.
Gaskiya ne.
Eh, shi kasuwancin kenan.
Haka ne.
To ina gani watakila ko tattaunawa da zamu yi da kai zai dan ba su ƙwarin gwiwa, ya taimake su, ya kuma ƙara wayar mana da kai ga baki ɗaya da mu da kuma masu kallon namu ga baki ɗaya.
Gaskiya ne. So shi harka na academy namu na Rich Academy, so mun fara shi ne wanda a yanzu zai iya kaiwa kamar shekara 10 haka.
Da farawa.
Da farawa.
Masha Allah.
Kuma duka mun ɗauke shi ne a matsayin, kamar inda na faɗa, academy. Guri ne na koyon sana'o'i, ɗinkuna da wasu designs haka da sauransu, da wani abun ma sana'o'i dai muke ga su nan dai kala kala kawai sana'o'i ne, ba iya wannan kawai na ɗinkunan ba ne, kala kala. To kuma shi abin da ya ja hankalin wanda har muka buɗe wannan guri, saboda irin mutane da ake kawo mana, ana ganin yanayin inda sana'ar mu yake. So suna jin daɗi, sai ki ga mutum ya zo yana cewa yana sha'awa, to amma shi a lokacin tunda yana ganin kaman lokacin shi ya ɗan wuce, sai ya kawo yaron shi.
Yaron shi.
Saboda shi ba sai ya zo ba, sai ya kawo yaron shi haka. So idan ya kawo yaron shi, wasu kuma a kawo yaran su mata haka. Wasu zaki ga duk sun gama NYSC, wasu kuma suna karatu ma yanzu ana a yanzu ma akwai wanda duk gasu nan suna karatu ne ma, ba su riga sun gama ba.
Gama ba, eh.
Amma suna zuwa idan aka yi hutu, ko da yaushe zaki rinka ganin su. Tun muna koya musu a kaman local place namu na ɗinki. To idan muka ga mutum yana da ƙoƙari, sai mu ɗauke shi mu mai da shi can cikin academy. Idan muka mai da shi nan gurin, lokacin da za mu zo mu ba shi certificate nashi, to sai ki ga a lokacin fa shi ma fa ya riga ya zama mutum.
Mutum.
Shi yana jin daɗi, iyayen shi suna jin daɗi, to mu ma kuma muna jin daɗi. To da ya fita kuma za ki ga gaskiya yana ba mu respect a kowane lokaci. Wani ma ki ga yana kawo mana su gift haka da sauransu, yana irin jin daɗin da ya yi. Wasu ma fa sun yi aure, amma lokacin kafin su yi auren ma za ki ga kowanne sai mun ba ta certificate nata na abin da ta yi iya bakin ƙoƙarinta. To wannan abin da ya sa har yanzu za ki ganin wasu ko da sun tafi, sai ki ga kuma ainihin suna approaching ɗin wasu daga waje, suna ƙara kawo mana su. Tunda duk wani abu ne wanda shi abun ya ba mu sauƙi, saboda a lokacin da muke ainihin gwagwarmaya na ɗinki ɗin, shi ɗinki an fi samun ƙalubale irin wanda za ka raini mutum, wani ka ga a hannunka zai zo ya tashi. To da ya tashin nan fa, tunda guri ne ya is free, in ya tafi ƙarkenta ma ba zai ƙara dawowa ba. Zai iya zuwa gurin kuma da bai kai naka ba. Zai iya zuwa kuma sai ya sha wahala can, kuma sai ka ga yana nema ya ce zai iya ƙara dawowa wannan gurin.
Wannan guri.
To duk irin wayannan challenges din, kamar inda na gaya miki, to duk mutumin da yake ainihin harka irin wannan na fashion, to ya riga ya santa. Sai dai idan yana da ƙarfin hali da ƙarfin zuciya zai iya daurewa, amma in dai baka da shi, to ba za ka iya ba.
Zuciya da
Amma na farko kawai abin da zai iya riƙe ka, to sai dai haƙuri.
Sai dai haƙuri.
Duk abin da ya zo kawai ka rungumi cewar haka Allah ya so.
Haka Allah ya so.
Saboda in ba haka ba, abin ba inda za ka je. Yana buƙatan haƙuri ne sosai fiye da duk inda kike tunani. Don an sa haƙuri da juriya.
Haƙuri da juriya kuma da jajircewa.
Haƙuri da juriya, saboda mu kanmu ɗin idan aka koma baya, yawanci aikin namu ai mun fi na mata. To kuma kowa ya san yadda Hajiya Zainab ke yi haƙuri, ku mata kuke, abu kaɗan zai iya zuwa ya ɓata muku rai.
Ɓata mana rai.
Saboda kuma wani abun da kake ganin zai ɓata muku rai ba shine ma zai ɓata muku rai ba. To mu irin wannan challenges din gaba ɗaya mun riga mun saba da shi.
Da su.
To duk mutumin da aka ce yau kana gwagwarmaya a cikin harkan fashion kuma na mata, to ba wanda zai gaya maka haƙuri.
Na mata,
Amma fa kun fi mu haƙurin.
Mun fi ku haƙuri.
Kun fi mu haƙurin mana.
Gaskiya ba laifi, mata ka yan uwana akwai haƙuri.
A wallahi kun fi mu haƙuri.
Rijalu sai a hankali.
Saboda gaskiya yawanci abubuwa ne wanda zaki ga mutum zaka je ka ɗauko alƙawari, to zaka yi bakin ƙoƙarin ka, wani lokacin baka san lokacin da abin zai zo ya rikice baka rasa inda zaka yi.
Gaskiya.
A zo kuma a yi ta kiki kaga har ki je an zo ana maganan cewar kai, ai dama ga baki ɗayan su haka suke. To dole ka ɗauki wannan duk wani abu da za a zo a gaya maka, saboda in ka duba ai akwai kamfaninnika na ɗinkuna da yawa, akwai kuma gurare na sana'o'i da yawa, amma mutum ya tsallake daga wata duniya ya ce sai ya zo gurinka. To duk abin da zai zo ya maka, in dai har akwai natsuwa da hankali da ilimi, to bai kamata kai kuma a ce kai ma ranka ya ɓaci ba. Duk abin da za ka yi wanda zai samu sauƙi shi ya kamata ka yi.
Kai gaskiya.
Saboda gaskiya ana haƙuri da mu. A kashi 100 in kika duba, yawanci mu teloli ko designers haka, a kashi 100 yawanci gaskiya sai dai a yi haƙuri. Muna da laifi da yawa fiye da duk inda ake tunani. To wannan abubuwan ne dai muke son duk mutane, abokanmu masu 'yan fashion designers da 'yan kasuwa haka, ko kasuwancin ne yau in kana da haƙuri, abin da mutum ya zo yake so ka yi ƙoƙari ka yi abin nan nashi inda zai ji daɗi. To Duka dai haƙuri ne zai iya kawo wannan, da yanayin inda za ka rinka magana haka da sauransu. Komai dai abin da ya shafi harka na sana'a, to matasa sai an yi haƙuri.
Sai an yi haƙuri.
In ka yi haƙuri, to duk abin da baka taɓa tunani ba a duniya ma za ka kai shi. Amma in ba haƙurin nan, gaskiya ba inda za ka je.
Ba inda za ka je.
Ko kai waye, ba inda za ka je. Maganan gaskiya kenan.
Masha Allah. To, tambaya kuma ta gaba ita ce harkar ɓangaren noma. Ka ce ma kana noma.
A, muna noma.
Kaga matasan mu ba kowa ke so ya je gona ba.
Especially wannan shekaran da muka sha wahala. Tab dija. In kika ga inda muka je muka fafata ayyuka a manya-manyan gonaki, wasu namu ne, wasu kuma wanda iyaye suka ba mu, irin wanda ya shafi na gado.
Gonaki, eh.
Kin san mu kawai haka zaka ga katon guri, ka ji an ce babanka ya mallake shi.
Ya mallake shi.
Kai in kana nan ne ma baka san lokacin ma duk da aka mallaki wannan.
Aka mallaki wannan ba.
Haka muka je muka yi ta fafatawa, muka zuba kuɗi. To shi kuma kin ga yanda President Bola Ahmed Tinubu ya juya abin.
Masha Allah.
An shigo da abincin, abincin ya yi ƙasa, to shi kuma taki yana can sama.
Bai sauko ba.
Bai sauko ba. To sai ya sa ga baki ɗaya noman ya zama na an yi 50-50. Majority ma gaskiya asara aka yi. To kuma irin wannan dama ka sani cewar in yau ka samu, to gobe za ka iya faɗi.
Gaskiya.
To shi yasa kawai, amma ba komai.
Amma ta ɓangaren noman na matasa kake ganin da ba sa son su je noma, gwara ma kawai sun gwammaci su zauna ɗin dai kawai a gida kara zube. Wani shawara za ka ba su? Tunda ai dole ba sai aikin gwamnati ko kuma kasuwanci, akwai noma ita ma kuma ana samu.
Eh, gaskiya shawaran da za mu ba su, su yi haƙuri su je su yi noman nan. Kasancewar idan ko mutum, to ai yanzu ƙalubalen ma da ake fuskanta, wannan takin shine ke ƙara ɗaga mutane hankali. Inda Allah ya sa firar gamman inda ta sa abinci ya sauƙi, haka taki zai sauko ya yi sauƙi. To in Allah ya so ya yarda, mutum ba wai a ƙauye ba, ko yana Asokoro ne nan ko Maitama, to in Allah ya so ya yarda, ko irin su Guzafen nan kake dai da manya-manyan gurare a cikin garin Abuja, to za ka iya sakin ainihin cikin gari ka tafi ƙauye. Saboda me ake nema? Ai ci gaba ake nema ko?
Ci gaba ake
To ko a cikin garin nan kake, za ka iya kai, ko a New York kake ma maka mai gaba ɗaya, za ka je kai noman ka, ka samu abin da ka samu, ka rufa ma kanka asiri.
Kanka asiri.
To amma matsalan da aka samu dai yanzu, mun gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sa abinci ya sauƙi. To amma muna kira ga a taimaka ma matasa kuma a taimaka ma ƙasa, takin zamanin nan shi ma ya sauko. Tunda yanzu muna approaching ɗin damunan ne, an gama na wannan shekaran, yanzu next za mu fada.
Za a faɗa.
To in Allah ya soya da mu dai, abin da muke kira ga gwamnati ta taimaka matasa, a ce takin nan ma shi kanshi ya sauko. In ya sauko, to za a je a yi aiki.
Gaskiya.
Yawa, amma in taki ya yi sama ɗin nan, ina ma'aikata za su je su aikin gona? Ba za su iya ba yi. Tunda muna noman nan, muna kiwo, duk mun san hatsarin da yake cikin shi. In dai aka ce taki ya yi sauƙi, to kowa zai zo ya samu sauƙi a cikin harkokin rayuwar ƙauye.
Shawara za ka ba wa matasa maza da mata? Aka ce matasa, ana magana ne maza da mata gabaki ɗaya. Kuma wanda Allah ya kama zamani dai sai a hankali.
To ai shawaran da za mu bayar kusan kamar inda kika faɗa cewar maza da mata, dama haka ne ai. Yanzu in kin duba yanzu, ai ƙalubale da ake fama da shi yanzu a duniya, ba a Najeriya kaɗai ba. Ai yanzu da muka yi magana a kan fashion designers, wacce tafi kowa kuɗi ma ga baki ɗaya a harkan fashion, ai mace ne.
Mace ce.
A Lagos take, mace ne. Sunan ne ma ya dan shige mun duhu, amma mace ne. To saboda haka in kika duba fagen ko irin su Instagram da social media ɗin da sauransu, ai mata sun danne. Yanzu dan kai dan kasuwa ne, ka je ka tara a shago, Allah na tuba, kafin ka ankara wata ta riga ta yi cinikin millions of naira ta waya.
Duka duka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako. Ku biyo mu a wani mako mai zuwa don ganin wani sabon maudu'i ko kuma wani tattaunawa da za mu yi a kai. Wannan shirin namu na Zauren Matasa. A madadin abokanan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Mr. Farma da ke kafa mana kyamara tsaf, sai kuma Rabi'u Nasir shine editin wannan shiri a koda yaushe. Ni da gabatar muku da shirin, Zainab Muhammad Usman, nake cewa ku biyo ku huta lafiya.